Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rama mai jin ƙai, littafin Aziza da Azima mace zai ne. Ke wacce iriyar bagidajiya ce da ana miki hon amma da shike kin fito a cikin jeji ba kya ganewa, kwakwalwarki a toshe ke, kina tafiya akan titi banza ballagaza da kikiya kidahu ma tinkiya. Hakika zagin ya sosi zuciyar Azima. Zaro ido ta yi tare da yayi mayafinta, rai ɓace, cikin hausarta da babu sosai akan harshenta. Ta ce, Allah sarki, wannan kenan. Anan muka dakata a cikin littafi na 11, sai kuma shige na 12 kai tsaye dan jin yadda za ta kaya. Duk da cewa ina fama da mura, amma haka insha Allah zan karanta muku wannan labarin. Ga azumi ga mura. To yadda zan faranta muku, please comment tare da share. Kada a manta a danna alamar hannu wato like. Kuma ɗaura cikin ci gaba da labarin namu. Ta ce ba dai tinkiya ba, sai dai macijiya. Ta faɗa tare da komawa macijiya. Bata jira ya gama firgita ba, ta kai masa sara a wuya. Nan ya faɗi kasa yana shure-shure. Komawa mutum tai tana dariya ta ce, kai ne mutum na farko da na fara kashewa daga fitowata. Hakan na nufin cewa zan sha jini da yawa kenan, saboda mutanen cikin gari ba su da da'a. Ni kuwa Azima macijiya bana ɗaukar wargi. Ta faɗa tana murmushin gefen baki, ta leka cikin motar, ta wargaza, ta ga kuɗi ta kwashe, duk da bata san amfanin me za su mata ba. Ta ci gaba da tafiya, ta yi tafiya sosai inda ta iske tasha wanda yake cike da jama'a. A hankali ta kutsa kanta cikin su, tana jin ana ambatan sunayen garurruka. Garin da ta ji ya mata masauki a kunnenta shine Kano tumbin giwa, ko da me ka zo an fika. Murmushi tai tana kara nanata Kano a ranta. Sannan ta afka mota, ta nemi can baya ta zauna tana murmushi. Yau burinta ya cika, ta bar yankin kwana. Allah sarki, wannan kenan. Kuɗi aka fara karɓa, aka zo kanta ana cewa kawo kuɗinki. Nan kuwa ta cire ta miƙa ba tare da ta yi magana ba ko ta san nawa ta bayar ba, duk da zuciyarta na raya mata da sun isa Kanon da za su je za ta kashe mutanen da suke motar. Bayan 'yan wani lokaci kalilan, mota ta tashi daga tasha ta hau tafiya, inda Azima ta ji ta gaji dan gani take yi motar ba ta mata sauri, amma an ce biyan buƙata ya fi dogon buri, don haka ta kara rungume haƙuri. Ba su suka isa Kano ba kuwa sai magariba. Sannan tsananin girma da faɗi da cikowa irin na garin Kano ya sa ta ji ma ta fasa kashe mutanen da ta yi niyyar kashe su. Ta shagala da kalle-kalle, ta ji ana mata magana ta bayanta. Barka da yar Fulani. Saurin juyowa Azima ta yi ba tare da ta ɗago ba, yayi murmushi ya ce, ‘yan mata, magana nake yi fa. Da sauri ta matsa gefe ta hau tafiya tana sake rufe fuskarta. Shi ko binta ya hau yi yana kan yi mata magana. Da ya ga ba za ta tsaya ba, ya sha gabanta. Cije baki Azima ta yi tana haɗe rai, babu abin da ta tsana kamar a sha gabanta. Cikin murya da yake nuna ta ji haushin takura mata da yayi, ta ce, malam, wai lafiya? Dariya ya hauyi jin yadda kalar Hausar tata take fita. A ransa yake faɗin, wow, wannan daga ganinta bagidajiya ce, daga jeji take, bari na yi mata wayo ko Allah zai sa na shana da ita daga dawowata. Yi haƙuri, ba nufi na na bata miki rai ba. Na ga yadda kike ta kalle kalle ne kamar baki san kowa ba, shine nake so na taimaka miki. Ya karasa maganarsa yana murmushi. Ita ma Azima murmushin ta ita ce, taimako na da me? Ko na zo na ce da kai ina da buƙatar taimako ne? Iye, na ce maka ina da buƙatar taimako ne? Allah ya huci zuciyarki sarauniyar kyawawa. Kano gari ce mai girman gaske da faɗi, kuma ke na ga alamar kamar ba kuwa ce, don haka ki yarda na taimaka miki. Na ga ke mace ce, ki zo mu je gidanmu. Mutuwa da mamaki Azima ta yi, ko me ta tuna ta yi murmushi ta ce, na gode da taimako, mu je. Ina kayanki? Wala ta bashi amsa, hankalinta yana can wajen kalle-kalle. Jakarsa da ledarsa ya ɗauka ya ce mu je. Ya yi gaba ta bisa a baya. Keke Napep ya tare musu suka shiga. Wani farin ciki ne ke mamaye zuciyar Azima. Sai magana yake mata, amma ina hankalinta ya yi kololuwa wajen ganin girma da faɗi da cikowa irin na Kano ta Dabo tumbin giwa. Ana cikin tafiya sai ji ta yi keke Napep ɗin ya tsaya, sai a lokacin ta maido da dubanta ga wani kazamin gida wanda ko bukkarsu na yankin kwana ya fi sa kyawun gani. Bata damu ba yayin da ya ce mata ta fito a keken. Ba musu kuwa ta fita tana kallon mutanen da suke zaune a ƙofar gidan, masu caca da masu shan wiwi da sigari.
Har ma da masu shan giya. Jin yadda ta haɗiye hayakin sigari da wiwi ya sa ta hau tari kaɗan-kaɗan tana yamutsa fuska. Mai keke napep ya biya, sannan ya kalle ta ya ce, "Mu shiga ciki ko?" Ya yi gaba, ta bi su a baya. Mutane sai kallon su suke yi har suka shiga. Suna shigewa a ciki, cikin waɗanda suke zaune a ƙofar gidan, wata mata ta yi shigar riga da wando, duk da babu mai kayan mutunci a cikinsu. Taɓo ɗayar da ke kusa da ita ta yi ta ce, "Ke bariki daɗi, baki ga Hoge ya wuce da wata bafulatana ba?" Wacce aka kira da sunan Bariki Daɗi tana riƙe da sigari a hannunta tana zuƙa, suna buga caca, ta ce, "Hoge dai, yaushe ya dawo? Ba mamaki dawowarsa kenan, don na gansa da kayansa." Miƙewa ta yi da sauri ta kudundumo wata ashar, sannan ta yi cikin gidan da sauri. Wayanda suke zaune a tare suka hau zugata suna faɗin, "Idan kin je ki ci uwarta da ubanta, Bariki Daɗi, baki da kyau, baki da daɗi." Suna faɗa suna ihu, ita kuwa fuhu ta yi ciki. A lokacin Hoge har ya buɗe akulkin ɗakinsa ya kalli Azima ya ce, "Shigo mana, 'yar fullo." A hankali Azima ta sa kafa ta shiga. A wani jagalalliyar katifa ta zauna tana saka abubuwa da yawa a ranta. Tana zama sai ga Bariki Daɗi ta banko ƙofar kamar za ta ɓalla shi. Azima bata ɗago ba balle Hoge da ke faɗin, "Wannan wani iriyar iskanci ne haka? Ga kanan kuwa babban ɗan iska, bakin munafiki, ka hana ni kula kowane bunsuru, sannan ka ɗauko wata banziya daga dawowarka ka wuce da ita a gabana, to wallahi sai na ci uwarta. Ke kuma munafuka, zo nan. Sai wani rufe fuska kike yi sai ka ce wata ta Allah, kina sun koyar da kai. To idan baki sani baki sani, kina sa kafarki a nan gidan, duk wata mutuncin ki ya zube, kuma sai na koya miki hankali." Murmushi Azima ke yi a ranta tace, "Ina son mutane irin haka. Waɗanda ba su shiga gona ta ba ina kau da su, balle waɗanda suka shiga." Bata gama maganar zuciyarta ba, Bariki Daɗi ta shako wuyarta. Tashi tsaye Azima ta yi tana tunanin da me za ta kashe ta. Ta sare ta ne ko ta wasa mata dafi? Hoge ne ya fisgi Bariki Daɗi ya kwaɗa mata mari, sannan ya ingiza ta waje, ya juyo yana bawa Azima haƙuri. Bata ce masa cikanka ba, illa da ya gama rawar bakinsa ya fice, wai zai kawo mata abinci. Bai jima ba kuwa ya shigo da bakar leda ya aje mata. Budewa Azima ta yi, nan ta yi arba da kayan daɗi. Murmushi ta yi don bata taɓa ganin kalar abincin nan ba. Da sauri ta buɗe ta hauci tana lumshe ido tana gyaɗa kai. Shi kuwa yana zaune a gefe yana kallon gashin kanta da ya rufe mata fuska. A ransa ya ce, Dama ana ganin irin waɗannan matan a gaske? Dole na shana wallahi, daga ganin wannan ɗanya ce shakaf, za ta yi ruwa, za ta kai yadda ake so. Idan ta yi daga nan za ta zama cikata." Sai sambatu yake yi a zuciyarsa yana haɗiyan yawo. Azima kuwa fes ta cinye abubuwan da ya kawo mata. Ta kwankwaɗe Maltina har tana lashe baki. Tana gamawa ta koma ta jinginu da bango tana sauke ajiyar zuciya, ta lumshe ido. Jin saukar numfashi ta yi a wuyanta. Saurin buɗe ido ta yi, ta gansa yana mummotsa, yana matso ta sosai. Sai wani washe baki yake yi. Bata gama karantarsa ba ta ji yana faɗin, "Me yasa kike rufe baiwar kyawun da Allah ya yi miki da wannan dogon gashin naki? Duk da ba a ganin fuskarki da kyau, amma da an ganki an ga kyakkyawa ajin ƙarshe. Dan Allah ki buɗe idanunki na ganki, sannan ina so ki bani haɗin kai. Na yi miki alkawari zan baki duk abin da kike so, zan miki komai." Cije baki Azima ta yi jin yadda wani bakin ciki ya mamaye zuciyarta. Daurewa ta yi ta sa yatsarta babba manuniya a kan goshinsa. Ta ture kansa daga wajen saitin wuyarta, sannan ta ce, "Ka san daga ina nake? Sannan ni fuskata kallo ɗaya ake mata, idan har ka gani babu fuskar da zaka kara kalla a rayuwarka." "Eh, na yarda, ni dai kawai ki buɗe fuskar na gani, sannan zan baki abin daɗi." Ya faɗa yana shirin kai hannunsa ƙirjinta. Da sauri Azima ta ja baya tana faɗin, "Oh, kenan dai ɗan iska ne. Zan koya maka hankali. Ka taɓa ganin macijiya?" "Eh, amma a zahiri sau ɗaya na taɓa gani, kuma ƙarami ne ma, amma ina gani a fina-finai." "To yau zaka ga babba a zahiri, ido da ido." Ta faɗa tana dariya yayin da ta kwashe gashinta ta maida su baya, blue eyes ɗinta ya bayyana. A gigice Hoge ya ja da baya yayin da ta hau rikiɗewa. Tun kafin Azima ta taɓa Hoge, numfashinsa ya fara barazanar ɗaukewa. Yana ganin zureren maciji har sheƙi yake a gabansa, nan ya faɗi sumamme. Azima ta saki baki ta sare sa a gabansa, sannan ta koma mutum ta fice.
Ta zo fita kenan suna karo da Bariki Daɗi. Shaƙe ta Bariki Daɗi ta yi. Azima ta ce, "Dama kafin na tafi ina neman ki." Tana gama faɗa ta zaro harshenta ta watsa mata dafi, sannan ta bar gidan. Allah sarki, wannan kenan. A can koɗe ɓangaren kuka Hajja ke yi, yayin da Inna Wuro da Yawuro suke ta aikin bata haƙuri, suna rarrashinta, amma fin Hajja kamar ba da ita ake yi ba. Idanta ya kumbura ya yi him saboda kuka, fuskarta ya yi ja. Babba ne ya duka a gabanta ya ce, "Jumala, ki haƙuri, insha Allahu idan an yi duniya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Azima da Aziza za su dawo gare mu insha Allahu, kuma yaranki za su dawo mutane, ko da kuwa zan rasa raina, na miki alkawari." Ita dai Hajja bata ce komai ba. Tun daga wannan rana Hajja bata in bata idan ta zauna idan tana kan bakin ƙofa, ta ajiye idanunta har izuwa ranar da yaranta za su dawo gare ta. Allah sarki, fitan Azima yawatawa ta ci gaba da yi, dama ita ba sallah take yi ba balle ya dame ta. Idan kuma wani mai kararren kwana tsautsayi ta sa ya shiga hidimarta, ta kashe sa ta yi gaba. Yau kwananta 3 da shigowa garin Kano. Ba ta damuwa da wajen kwana. Ba ta damuwa da wajen kwana. Idan dare yayi, duk babbar bishiyar da ya mata za ta zama macijiya, ta hau ta kwanta ta yi bacci ko ta huta. Yau ta fito tana cikin tafiya ta ji karan mota ki, da sauri ta juyo ta ga wata matashiyar budurwa ce wacce za ta kai shekara 25. Fitowa ta yi tana zazzagawa Azima zagi yayin da take binta da ƙaramin kallo. Banda hauka, ta yaya zaki rufe fuska ki rinka tafiya akan titi? Sakariya kawai, bagidajiya. Cije baki Azima ta yi. Me yasa ake son ce mata bagidajiya? Duk da bata san ma'anar kalmar ba, amma ta ji ta tsani kalmar. Langwaɓe murya ta yi ta ce, "Don Allah ki taimake ni, ni 'yar gudun hijira ce, an kashe dukkanin 'yan uwana a garinmu, ni ɗaya ce kawai na rage. Ban san kowa ba, ban san inda zan je ba. Don Allah ko aiki ne a gidanku ki nema mini, zan rinƙa yi." Ya tsina fuska ta yi tana faɗin, "Kuma fa kamar na ji Hajiya na neman mai aiki, to amma gaskiya sai dai na saka ki a cikin boot ɗina, dan ba za ki shiga mini mota ba." "Ina ne shi hakan bat ɗin?" "Banza jahila, boot na ce. Nan kenan, zo ki shiga," ta faɗa tana mata nuni da boot tana buɗewa. Azima ta shige tana murmushi tare da faɗin, "Matakin farko." Tana nufe murfin boot ɗin Azima ta koma macijiya, shiga motar ta yi ta ja tana tsaki. A kwana ukun nan Aziza ta fito daga bakin titi ita ma. Tana fitowa ta zube a kan titi tana sakin kuka tana kiran sunan Hajjanta da babbanta. Inno Findi ce ta taimaka mata ta fiddo ta bakin titi, sannan ita ta koma. Kuka sosai Aziza ta yi kafin ta tashi ta hau tafiya, tana ganin kamar ta shigo wani sabuwar duniya ne, bata ma san inda take tafiya ba. Shi kuwa da sauri yake jan mota, yana driving yana duba time. Wayarsa ce ta yi ƙara, yana dubawa ya ga Friend for Life. Ɗagawa ya yi, ya ɗan yi shiru tukunna kafin ya ce, "Hi Dude, ba zan maka karya ba, wallahi ba zan je na duba sa ba. Guy ɗin nan ya raina min hankali. Jiya ban yi niyyar kwana a garin Yola ba, amma haka ya saka ni kwana. Yanzu haka ma ni kam gani a hanya, ko kwana zan yi sai dai na kwana, amma yau ɗin nan sai na kasance a cikin garin Kedi insha Allahu." Yana magana a waya ransa a ɓace, sai ji yayi yayi sama da mutum. Wani mahaukacin birki ya ja ya fito da gudu, yana isowa gare ta tana lumshe ido, duk da bai ga fuskarta da kyau ba, gashi ya rufe, amma daga ganinta a jeji ta fito. Kallon gabas yayi, ya kalli kudu, ya kalli arewa, ya kalli yamma, bai ga wani ɗan adam ba. Shi a tunaninsa sun fito kiwo ne, ‘yan uwanta suka tafi suka barta, to amma idan haka ne shi ya zai yi da ita? Ga kanta ya fashe yana zub da jini. No, dogon tunani ba nawa ba ne ba. I need to save he first, ya faɗa yana sa hannu yana shirin ɗaukar ta. Wani mummunar faɗuwar gaba ce ta iske sa, inda ya ji dukkanin wata gaba ta gangar jikinsa ya sake. Saurin kauda abin a ransa yayi, ya ɗauke ta ya saka ta a mota, ganin ba ta motsi. Yana addu'a Allah ya sa dai ba mutuwa ta yi ba. Cikin gari ya nufa, inda ya kai ta asibiti mafi kusa. Yana shiga ya ce a bata taimakon gaggawa, inda wasu nurses suka hau masa iskanci akan ba za su karɓe ta ba. Hannu ya sa a aljihun wandonsa ya ciro wallet ɗinsa, ya buɗe, ya ciro ID card ɗinsa ya nuna musu. Suna gani suka haɗe gefe suna "Sorry sir."
Ya ce, "Ba ku da tausayi ko kaɗan. Haka kuke yi wa jama'a, da haka idan ya zo da karan kwana sai marar lafiya ya mutu, amma ku ne sanadi. An san likitoci da tausayi, don haka ku gyara. Ina mai wannan asibitin? Ina son magana da shi idan har yana kusa." Jiki na rawa suka ce bari su nuna masa ofis ɗin. Har bakin ƙofar ofis ɗin suka kai sa, ya kalle su su biyu ya ce, "Ku fara duba yarinyar nan kar ta mutu. Ina zuwa, bari na yi magana da shi. Zan zo na yi mata dressing da kaina." "Okay sir," suka faɗa, shi kuma ya shiga ciki da sallama. Amsawa wanda aka yi wa sallama yayi, ya kalli wanda ya masa sallamar ya ce, "Bismillah, karaso, ga waje, zauna mana." Karasowa yayi cike da jin kansa ya zauna, sannan ya miƙa wa dokta ɗin hannu suka gaisa. Doktan ya ce, "Amma ban gane ka ba, daga ina? Sannan baka yi kama da marar lafiya ba." Murmushi ya ɗanyi na gefen baki, sannan ya miƙa masa ID card ɗinsa. Yana dubawa ya kalle sa ya ce, "Doctor?" Ya yi murmushi yana gyaɗa kai. Tashi yayi da sauri yana faɗin, "Allah dai ya sa sa'a ce ta same ni har ofisa za ka fara aiki a hospital ɗina." Shi ma tashi ya yi tsaye ya ce, "A'a, ko ɗaya wallahi. Ni ba a nan Yola nake da zama ba. Ina zama a Kedi ne. Akwai aikin da ya kawo ni ne. Tun jiya ma ya kamata a ce na bar Yola. To ashe tsautsayi ne ya tsayar da ni. Dan na buge wata baiwar Allah ne da mota. Shine na kawo ta asibitin. Ina so na yi treatment ɗinta sai mu wuce, dan bana so na kara kwana a garin nan." "Ya subhanallahi, tana ina yarinyar? Mu je sai ka duba ta, ai ba komai." Ba tare da ya sake magana ba ya bi bayan dokta har zuwa ɗakin da aka kwantar da Aziza. Suna shiga ya hau duba ta, ya ga bata mutu ba. Kayan aiki ya ce a bashi. Ya faɗi abubuwan da za a basa aka kawo masa, sannan ya hau duba ta. Yana mata su allurai, ya saka wa kanta bandeji, ya mata komai, sannan ya ɗora mata ruwa. Ya duba agogon da ke ɗaure a hannunsa ya ga 11. Ya kalli dokta ya ce, "Thank you so much, doctor. On my way," ya faɗa tare da ƙoƙarin ɗaukar Aziza. Dokta ya ce, "Haba dokta, ka bari mana, ko zuwa gobe sai ka wuce idan ta farka. Gashi ka ce baka santa ba. Duk yadda aka yi ina jin fulanin rigan nan ne. Yanzu idan ka wuce da ita Kedi, alhali ba 'yar Kedin bace ba fa." Shiru yayi yana nazarin maganarsa, kuma gaskiya ne, tunda a nan ya same ta, me hujjarsa na tafiya da ita? Kawai ya barta, idan ta farka ta ji sauƙi sai sallame ta ta koma inda ta fito. Da wannan tunanin ya ce doctor ɗin ya bashi account number ya masa transfer kuɗi, ya kula da ita, idan ta warke sai su sallame ta. Haka kuwa aka yi. Bayan ya masa transfer ɗin nan ya fito da sauri ya shiga mota ya tayar ya ja ya bar asibitin. Har ya fara tafiya ya ɗan yi nisa sai ya ji hankalinsa bai kwanta ya tafi ya bar ta ba. Ko ba komai shi ya buge ta, sannan bata farfaɗo ba. Sannan ya tafi ya bar ta, anya ya kyauta kuwa? Saurin juya kan motar yayi ya koma asibitin. Yana zuwa ya ce a bashi ita kawai. Doctor ya ce, "Haba doctor, baka yarda da mu ba ne?" "No, ba haka ba ne ba. Wai ban yarda, ba wai ban yarda da ku ba ne ba. Kawai ban yarda da shawarar da zuciyata ta bani ba ne na in tafi in barta alhali ban san a wani condition za ta farka ba. That's why. Amma yanzu zan tafi da ita. Idan ta farka lafiya ta ji sauƙi, zan sa a maido ta gidansu." Da haka ya sa hannu ya ɗauke ta tare da drip ɗin da ya ɗaura mata. Har yanzu tana bacci. Ya gyara bayan motarsa ya kwantar da ita, ya ajiye drip ɗin a gefenta, yana duba agogo tare da auna time ɗin da ruwan zai kare. Da sauri ya ja motar yana yi yana duba time. Allah sarki, horn ta yi a wani madaidaicin gate. Da sauri gateman ya zo ya buɗe yana zuba mata kirari. Hannu ta ɗaga masa sannan ta danna hancin motar cikin gidan. Tana parking ta fito. Tana fitowa ita kan ma ta manta da ta saka mutum a bayan boot. Cikin gida ta wuce, tun kafin ta shige take kwalawa Lantana kira. Da gudu wata 'yar dattijuwar mata ta fito ta zube a gabanta ta ce, "Gani Hajiya Zubaida." "Oh, dan iskanci, dama kina jina nake ta faman kwala miki kira amma ba za ki iya amsawa ba, sai dai ki wani fito da mugun gudu sai ka ce ana gasan tseren karnuka. Ki fa kiyaye ni. Ki yi a hankali. Ina Hajiya?" "Tana ciki." "Hajiya, Hajiya!" Ta hau kwalawa Hajiyar kira.
An ɗau kusan mintuna 3 kafin Hajiyar ta fito tana hamma tana matsa ido alamun bacci take yi. Kiran Zubaida ne ya tayar da ita. "Zubi, me ya faru?" Zama ta yi tana faɗin, "Wallahi Hajiya sai na ci uban baban mai aikin nan. Kin san wai har da kai karar mu police station, wai mun yi wa ‘yarsa duka a bi masa ƙadi."
To yanzu ya aka kare? Dan yin jin yadda aka karan kawai sai mun haɗu a littafi na gaba. Duka duka a nan zan dakata. Barkanmu da shan ruwa. Kada ku manta, sabbin zuwa cikin channel na Jala Hausa Novel, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun daura.